أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم. Za mu tafi zuwa ga tambayoyi kai tsaye insha Allah ta'ala saboda lokaci. Mai tambaya ko wanda ya turo takarda ta farko yake cewa, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa, ina maka fatan alkhairi. Yace malam, ina so in shaida maka cewa ko yanzu kai addu'a kace a rufe wannan tafsiri sai wata shekara, to alhamdulillahi an yi babbar nasara. Yace da ya kasance cikin matasa masu aikata mummunar ɗabi'a ta neman maza, amma tun shekaran jiya da kai wa'azi akan abin da ya shafi luwaɗi, ya ce jikinsa ya yi sanyi sosai, kuma ya kwana yana tunani da nadamar abin da ya aikata a baya. Don haka Allah ka shaida, kuma malam kai ma ka shaida, da sauran jama'a su zama shaida, ya daina aikata wannan abun insha Allah ta'ala. Don haka yake fatan za a taya shi da addu'a Allah ya tsare masa imaninsa, kuma ya keɓo sauran matasan da suke aikata irin waɗannan munanan ɗabi'u. Allah ta'ala ya datar da mu duniya da lahira, amin.
Allahu akbar, alhamdulillah. Ya Allah, muna roƙonka da albarkacin wannan wata mai albarka, wannan dan uwa namu da ya fada cikin wannan masifa, kuma ka kawo mana shi wurin karatu, ya ji bayani da aka yi, ayoyinka da hadisan manzanka, ya yi imani, ya yi nadama cewa ya daina wannan abu, ya Allah karɓi tubansa. Ba shi kaɗai ba, ya Allah, duk inda ka isar da wannan sauti, Allah ka sa duk wanda ya ji ya tuba ya koma ga Allah. Tabbas an ci riba, kuma tabbas wannan yana nuna cewa akwai mutane waɗanda suna aikata saɓo, amma wataƙila wa'azi ne bai zo musu ba, ko kuma shirya ce bata zo musu ba. Ka samu dace, kuma ga watan Ramadan, muna fatan Allah ya karɓi tubanka. Kuma wannan yake nuna mana cewa irin wannan taro namu ba wanda babu kenan a tattare da mu, kowa da kowa akwai, duk ana zuwa. Allah gyara halin mu, Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam. A wannan tambayar kusan ita ce ta ƙarshe, sai mu karanta tambayoyi, addu'o'i saboda lokaci. Wace wannan ma yayi sallama yake cewa malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam ya kasance yana da janaba tare da iyalin shi, sai bacci ya ɗauke su har gari ya waye, shine yake son a masa bayani dangane da matsayin azuminsa.
Babu laifi dan mutum ya ɗauki azumi yana da janaba, ko ya tashi da azumi da janaba a jikinsa, kamar mutum ya tashi kuma zai yi sahur kuma da janaba a jikinsa. Nana Aisha ta ce irin wannan yana faruwa tsakanina ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki azumi kuma da janaba a jikinmu. To haka kuma wanda ya kasance ya yi ɗauki azumi, ko kuma in ce ya yi bacci har ya wayi gari da janaba a jikinsa, azumin sa yana nan. To amma wanda ya kwanta yana tare da iyalinsa, yana tare da ita taruwa ta sunna, kuma ba su rabu ba har ya wayi gari, to wannan bai da azumi, azumin sa ya karye, dole sai ya rama azumi guda ɗaya bayan sallah. Saboda ai kaga ya wayi gari yana aikata abin da yake shari'a bata ba shi dama ba, amma ba kafara zai yi ba saboda ba da gangan yayi ba, bacci ne ya ɗauke shi. Kuma ya kamata a rinka kula, a rinka sanya agogo, a rinka sa alam, kuma a rinka kula da almajiran nan yan alazi waidi, dan su ma suna taimakawa. Idan ka ji su sai ka tashi ka miƙe, ka san cewa lokaci yayi. Allah ya datar da mu. Ana buƙatar addu'a ta musamman, addu'a ta musamman da sunan wannan majalisi da wannan tafsiri ga 'yan uwanmu a 'yan garin Jorogale da kuma 'yan garin Dandoriya, wanda yau da taimakon Allah tabaraka ta'ala a fadar mai martaba Lamido Akko mun yi zaman sulhu da matasa da dattawa na waɗannan garuruka na Dandoriya da Jorogale, saboda 'yan tashin tashina da aka ta samu a baya a tsakaninsu, saboda wasu abubuwa da suka zo shedan ya shiga tsakaninsu, har ta kai ga an samu ɓacin rai da kuma samun damuwa.
Har ma ta kai ga wani baya iya shiga garin wani ko wani baya iya wuce ta garin wani. To alhamdulillah, muna muku albishir da ainihin wato yi wa Allah ta'ala godiya. Mun kira waɗannan dattawa gaba ɗaya da kuma shugabannin samari matasa na su garin Jaura Gali da jaurabansu gaba ɗaya da kuma dagatansu gaba ɗaya da dattawansu gaba ɗaya, wakilai da kuma su matasan a fadar mai martaba Lamido Akko. Mun yi zama da su, an ba su dama sun yi maganganu, sannan mun yi musu nasiha kuma an yi musu sulhu, kuma sun karɓi wannan sulhu. Insha Allah zaman lafiya yanzu ya dawo wannan ƙauyuka bi idinillahi ta'ala. Har ma abin da aka yi mana albishir kuma muka yadda muka karɓa, za mu yi wani gangami na wa'azi wanda za mu yi shi a ainihin garin Jaura Gale, wanda kuma za mu gayyato dukkan samari matasa na ɗaya ƙauyen Dandoriya, za su zo da su za a yi wa'azin. Sannan kuma za mu tashi za mu je mu yi wa'azi a Dandoriya, wanda kuma duk samari matasan garin Jauro Gale su ma za su zo su halatta gaba ɗaya. To in an yi wannan, to kun ga an samu sulhu mai kyau, kuma za a ci gaba da mu'amala da kasuwanci kamar yadda aka saba. Ba za mu manta ba, akwai wata ƙungiya da ake da ita ta 'yan kasuwa da 'yan gari a wannan gari namu na Kumo, wanda suka kashe dukiyoyinsu da kuɗaɗensu na wajen taimakawa wajen samar da sulhu tsakanin waɗannan ƙauyuka guda biyu da ma sauransu. Muna musu addu'a, kuma za mu rubuta musu takarda ta gayyata lokacin da za mu tafi wannan wa'azi da su za mu je insha Allah tabaraka ta'ala. Mun faɗi wannan ne don a yi musu addu'a, saboda Jauro Gale garinmu ne, Dandoriya ma garinmu ne, Kyambu ma garinmu ne, duk garurukan nan duk garurukanmu ne gaba ɗaya. Da ƙafa mutum zai iya zuwa a iya 'yan mintuna. Da haka fitinar da ta tashi a can garin za ta iya naso ta shigo nan garin Kumo. Kuma duk rikici na kashe-kashe ko zubar da jini ko faɗan daba ko faɗan kalare, idan aka bar shi ya ci gaba, to yana iya rikidewa ya zama faɗan 'yan ta'adda. A gayyato 'yan ta'adda ba a sani ba su shigo ƙauyukan nan su mamaye su ta kashe mutane. Ba za mu taɓa jin daɗi ba yau idan wani dattijo ya fita ya je bakin wani ƙauye aka ce an yanka shi da shi da kekensa an ƙona su. Ba za mu ji daɗi ba. Musulmi da musulmi akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ba za mu taɓa jin daɗi ba in wani matashi na Jauro Gali ko na Dandoriya ya shiga wani guri aka ce an kashe shi. Wallahi ba za mu ji daɗi ba, kuma wannan abun zai iya naso. Ba za mu iya irga 'yan Dandoriya a cikin Kumo ba, 'yan Jauro Gali a cikin Kumo ba. Kuma dukkan ƙauyukan nan gaba ɗaya jaurabansu sun yi bayani muhimmancin garurukan a cikin wannan gari na Kumo. Babu wani ƙauye da bai shahara da wani abu na kasuwanci ba a nan garin Kumo. Idan ka faɗi 'yan Jauro Gale, baka isa ka irga 'yan kasuwa, attajirai masu kuɗi, masu tushe da asali 'yan Jauro Gale a cikin Kumo ba. Jauro Gali ita ce Kumo, Kumo ita ce Jauro Gali. Haka Dandoriya, baka isa ka kori wato wadatattu mawadata masu hali da manoma da 'yan kasuwa da suka yi ƙaurin suna akan harkar kasuwanci da ba da gudunmawa a cikin al'umma 'yan Dandoriya a cikin Kumo ba. Da aka zuba ido mu ƙyale wannan fitinar tana faruwa mu ce ai ba a cikin gari ba ne, a ƙauye ne, wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne. Yanzu ɗaya daga cikin jauraban jauran Jaura Gali yake cewa ɗan garin su ya tashi ya je Kyambu, daga zuwa Kyambu kawai aka sare masa yatsansa ya dawo ba yatsa guda ɗaya. Yanzu irin wannan abubuwan me amfanin su mu bar samarin mu matasa suna yi? Da haka insha Allah ta'ala kafin mu gama wannan azumi za mu yi wani towa na yawon wa'azi da safe za mu fita duk ƙauyukan nan gabaki dai, za mu nemi mai martaba Lamido Akko da jauraban da hakiman dukka gaba ɗaya a tara mana samarin su, kowanne za mu je ƙauyen su kuma za mu yi musu wa'azi akan zaman lafiya da kwanciyar hankali bi idinillahi ta'ala, mu sauke musu hujja, kuma bi idinillahi ta'ala za mu tafi da wakilai na su sarakuna masu ƙasa da kuma wakilan gwamnati don mu tabbatar an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙauyuka. Ba na son, ba na fatan mu bari a wannan local government tamu ta Akko, mu bari faɗan ƙauye, faɗan birni, faɗan dabanci, faɗan kaza ya shigo mana. Wallahi akwai ƙauyukan da yanzu sun zama kufai. Dare ɗaya wani zai tashi ko wasu za su tashi su je su bunka wuta su ƙone wani ƙauye guda, su kashe dattawan ciki, su kashe mata masu ciki da jarirai, su hallakar da dabbobi, su yi barna, su yi fasadi, duk a tafi ana gudun hijira. An yi irin waɗannan abubuwan a Najeriya da yawa da yawa, ba zai irgu ba. Yanzu haka za mu zo mu zuba ido mu bar wani wai fada akan fati, Fada akan aure, fada akan fati, kawai dan an yi fati an kaza, ko nema ya hada wani saurayi akan wata budurwa da wani, wai sai a zo ana fadan ɗaukan fansa. Wannan wace irin jahiliya ce? Wannan wani irin rashin hankali ne? Wannan wani irin gajeren tunani ne? Ya kamata samari ku farka, ku waye, ku yi addini, ku nemi kuɗi, ku yi sana'a, ku zo ku yi musulunci. Kar ku bari a lalata muku garinku. Wannan ƙauyukan shine rufin asirinku. A nan gonakinku suke, a nan iyayenku suke, a nan kakanninku suke, a nan rufin asirinku suke. Ba za mu iya irga arzikin da yake fitowa na Jauro Gali zuwa Kumo ba kullum. Ba za mu iya arzikin da ake fitowa daga Dondoriya zuwa Kumo ba kullum. Ba za mu iya arzikin da muke irga arzikin da muke samu daga garin Kyambu kullum, garin Allah ya waye yana shigowa garin Kumo ba kullum. Ba za mu iya irga ɗan adam ɗin da yake zirga-zirga daga nan zuwa wurin ba. Da haka gaskiya kada mu kuskura mu zuba ido mu ƙyale irin wannan faɗace-faɗace su zo suna yaɗuwa a cikin ƙauyukanmu. Wallahi in ba sa aka yi ba, Allah kiyaye, 'yan ta'addan nan da ake gudun su. Jihar Gombe Allah ya mana ni'ima, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kashe-kashen da ake da zub da jini da sace-sacen mutane da kashe-kashe a jihar Gombe, Allah ya rufa mana asiri. Kar mu bari waɗannan faɗan ƙauyuka da ake ta yi ya zo ya buɗe ƙofa 'yan ta'adda su ta shigo mana ta cikin daji, zo su mamaye mana ƙauyuka, su zo su ta kashe mana mutane, kuma gari ya gagara zama. Muna fatan Allah shiryar da mu, kuma Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya gyara mana halin mu. Da haka don Allah mu yi musu addu'a waɗannan ƙauyuka, Allah ya zaunar da su lafiya. Mu ma nan cikin gari Allah ya zaunar da mu lafiya. Samarin su Allah ya haɗa kawukan su, Allah kuma ya daidaita su. Albarkacin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, watan alheri, watan afuwa, watan tuba, watan jin kai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.